Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi namu mai suna Tuntuɓen Harshe, babi na 28. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cikin wannan tunanin ta katse shi da cewa, "Asad." Sai ya juya ya kalle ta. Haƙuri ta fara bashi, tana gaya masa yadda ta juya zancen ma iyayenta, har kansa ya so ya ɗaure da maganganun nata. Kenan tana nufin ta bijire ma iyayen nata duk a kansa? He can't just believe that. Dan a binciken da ya san tana matuƙar daraja ra'ayin iyayenta. What a shock! Sosai ya juya yake ƙare bakinta kallo. Ita ma ɗaurewa ta yi, bata kawo maganar soyayya ba. Ita dai damuwarta su shirya su koma kamar da can. Wani yanayi Asad ya shiga na tausaya ma halin da take ta tsinci kanta a ciki, duk da dama ya san ba zai taɓa iya taimaka mata ba a yanzu ba. A dukkan zuciyarta take roƙonsa da dukkan imaninta da kuma gaskiyarta, "Give me a chance, just one chance." Rasa kalmar bakinsa yayi, ya ƙi cewa komai har ta gama dramar ta yi waje, shi kuma ɗakinsa ya wuce. Kamila har ta isa gida tana kan tunanin shi, shin ta yi kuskure ne da ta yi masa hakan? Ko ya ta gaya masa gaskiya cewa ita ma wasa da ƙwaƙwalwar iyayen nata take yi, ba wai ta yi hakan don ta kuɓutar da shi ba? To what if bai fahimce ta ba? In ya sake tona mata asiri fa? Ta san in Campbell ya san nufinta a wannan karon, wallahi kashe ta zai yi. Don haka sai take ta samun ruɗani a wajen sanar da asalin shirinta akan iyayenta. Kwana 2 sai ta ƙyale sa, bata zo masa ba. Shi kuma hakan ya sa ya gamsu da cewa gaskiya take nunawa. He thought over it, sai ya ce to, zai barta su yi abota, amma zai fito mata a asalin asalin shi, ba kamar Asad na da can ba. Duk iya jajircewa da ta nuna masa, he still feel and knows that babu macen da za ta iya tolerating halayensa kuma ta so shi face Andra. A kwana na uku, Kamila na kwance sai ta ga saƙon email ya shigo kwamfutarta. It is Azad zan shigo. Hannunta na ɓari ta buɗe, ta ma kasa nutsuwa ta karanta. Don haka sai da ta karanta sau uku sannan ta fahimci komai. Ya ce ya yafe mata, they are friends again, amma bai ce komai akan soyayyarta ba. Wani irin tsalle ta taka ihu tana murna kamar saƙon shiga aljanna ta gani a rubuce game da soyayyarta again. A ganinta dukkan mai sauƙi ne tunda Asad ɗin ya dawo mata. Sai tana ji a ranta ba za ta iya sake ɓata lokaci reply ta yi masa da nuna matuƙar godiya. Shaf shaf ta shirya, ta shiga shiryawa ta haɗu da shi a yammacin gobe. Washe gari kusan a wajen Mama Asad ya yini, duk ya matsu ya ji an ce mai wani abu game da dawowarsu, amma sai ya ji shiru. Perfect time Mama ta samar ma kanta, so idan ta ga yana zaune shiru, sai ta shiga yi masa nasihohi, musamman akan yadda suke ɗauki rayuwa shi da mahaifinsa. Takan ce shi ya haife ka, ya fi kowa jin zafin ka. Menene ribanka a duniya in ba har ba za ka iya ɗabi'ar da zai sanya shi farin ciki da kai ba? Her points are all valid. Shi yasa Asad baya mata musun abubuwan da yawa. Shi dai damuwarsa a bar sa yayi rayuwarsa ba tare da an saka masa takunkumi ba. He hates to be told what to do. Musamman in akan abin da yake da muhimmanci ne a rayuwarsa, kamar choice ɗinsa da ya shafi karatunsa, saka kaya, abokai, inda zai je, me zai yi, me ba zai yi ba, wa zai gaisar, wa zai bari. He hates compulsion. Duk wani abu da za a ce sai ka yi baya so har cikin ransa. Shi yasa har yau yake ganin ba zai taɓa shiryawa da kawu ba. Tun suna yara kawu baya sassautawa. Kusan komai nasa yana sa ido ya ga sun yi daidai. More reason da Asad yake ganin kamar rayuwar Azad da Andra babu ƴanci, sabida basa son tsallake dokokin kawu da mama. Amma bai sani ba, Asali Azad da Andra su ma suna rayuwarsu ne a yadda suke so, ba wai dan zalla biyayya da suke ma iyaye ba. Ya kasa gane cewa kowannensu na da ra'ayinsa, amma sukan yi haƙuri sosai idan ra'ayinsu ya ci karo da na kawu ko mama, wanda abu guda kenan da shi bai taɓa yi ba. Asad kullum akan ra'ayinsa yakan yi tunani, bai taɓa sawa a ransa akwai sacrifice na biyayya tsakaninsa da kawu ba kawu ba bare mama. So he thought everyone is impression banda komi ba sai ba don komi ba sai sabida rashin sanin ciwon kai irin nasu. Shi a ganinsa yana da ƴancin kansa kuma baya tsoron yayi irin rayuwar da ya zaɓar ma kansa, ko da kuwa za a ci gaba da ware su a cikinsu. Mama ta yi bakin ƙoƙarinta don ta ga ta shigar masa da nasihohin biyayya, amma haka ya ƙi ƙarshe ma shi yasa ta ji wani iri a ranta da yake yawan furta cewa asali kawu bai damu da shi ba ne, bai san damuwarsa ba. Yakan ba da misalai da yawa inda in ta duba sai ta ga gaskiyarsa ne. Jikinta ya yi sanyi wajen yarda da laifin kawu akan relationship ɗinsa da Asad, duk da dama ta san Asad ɗin ya fi shi rashin gaskiya kuma akwai rashin fahimta tsakaninsu sosai. She wishes they can talk out, amma ta san abu ne mai wuya, don haka ta sa ma ranta abu tunda kawu ba zai nuna kulawarsa akan Asad ba kamar sauran ba, daga yau ita za ta sa ya ji a ransa cewa ba a ware sa ba. Har yamma suna tare, sannan ya fice inda ya ci karo da motar Kamila faka har cikin gidansu. As usual ta sha kyau, ta yi kyau sosai. Tana ganinsa ta tashi daga zaune da take yi ta tsaya da ɗan zumuɗi a fuskanta da yanayinta ta taso ta iso gare sa. Za ta yi magana ya tsare ta da ya ce, "Please do not come with your car inside my compound." Bata damu ba ta ce, "Okay." Sannan ta juya ta je ta shiga mota ta fitar waje, yana ta kallon ta har ta kunna ta yi parking a can gefen gate ɗin, sannan ta dawo ta same shi a ciki. A hankali ya dube ta ya ce, "I mean not harm, female visitors are not allowed in here." Ta gyaɗa kai ta ce, "Kar ka damu, na fahimce ka." Ya ce, "No, baki fahimce ni ba. Your life and mine are a lot more different, so you can't be seen here always henceforth." Kamar wata mumu ta sake gyaɗa kai ta ce, "Okay." Can kan wani plastic chair suka zauna. A nan take sanin cewa dan ma mahaifinsa baya gari ne take samun damar zuwa har ake barinta ta shiga su yi hira. Suka yi kaɗan tana daɗa ba da haƙuri da kuma da ya amince mata a kansa. Ta san takan tambaye shi abubuwa da yawa, shi ma yakan tambaye ta jifa-jifa, duk da iya sauyawar Asad baya damunta. Ita dai she feel happy in tana kallon sa. Bayan kwana sati guda haka nan ta nace da zuwa, shi bai taɓa zuwa ba saboda cewa da ta yi iyayenta ba su san komai game da sirrinta ba. Ita dai takan nuna masa cewa za ta iya komai a kansa. Daga haka ta san Asad ƙwararre ne wajen iya zuwa night party. Ta ji labarin yadda yake rayuwarsa complicated and hard. Duk hirarsu bata ji ya kira sunan kowa nashi ba, duk da dama ita Andra kawai ta sani. Ta sha mamaki matuƙa da ta lura ashe sauke mata kai yayi a school sabida tausayin rayuwarta wanda ba lallai kowa ya fahimta ba. Sometimes sai ta tsura masa ido ta yi shiru tana maganar zuciya, "Kash, da na sani ƙeya." She just wish da bata hakan ta fito masa tun farko, hala da yanzu sun yi nisa a soyayyarsu. Daga nan kullum suka haɗu takan taɗin damuwar rayuwarsu suke yi, although natan kawai take maimaitawa. Ita ma Secretly yanzu ta fahimci cewa Asad yana fama da matsala da iyayensa, sai dai ba kamar irin nata ba. A ranar farko da suka fara haɗa date, Asad ya ce su je party, ita kuma ta ce sam ba za su je, sam su je bakin ruwa at sunset su yi picnic. She wants more conversation with him. Ko da ma za su kai ga maganganun soyayya tsakaninsu, tana so ta san ra'ayinsa a kanta. Har yanzu a ranta tana jin hankalin Asad baya wajenta kwata-kwata. But where is this mind? Me ba zai buɗe idanu ya ga son da take masa ba? Haka dai ya amsa suka shirya za su haɗu a bakin ruwa fa da yamma. Da yamma ne wajajen ƙarfe 5:30, wani sky blue T-shirt ya saka a kan farar skinny jeans da normal beach slippers, shi ma fari ya sa ƙafarsa. Sai ya sa hoodie cap, a gaban an rubuta "Gifted". Fito so simple. Amma ji take kamar ta haɗiye shi. Ita kam tsinannen short babies gown ta sa, wanda a daidai gwiwanta kawai ya dakata. Ta barbaje gashin beach ɗinta, kalar rigar ta ja ja ne. Don haka ƙafarta ɗauke yake da jar slippers mai kyau. Ita ta kawo musu abubuwan sha a car ɗinta masu kyau, masu tsada, har da varieties na giya. A ganinta tunda Asad yana shan taba, hala ma yana shan giya, amma da ta je bai kula ba, sai ta sha mamaki. Ita kam giya ta ɗauka. Suka sami waje bakin ruwa suna hira kaɗan kaɗan. Sai ɗura ma kanta giya take yi slowly tana kallon shi. Gaba ɗaya bata jin daidai in ta fahimci cewa ba ita ce a gabansa ba. Duk da ma su biyu ne a nan. Ta shanye na farko, ta ɗauko second bottle, still bai ce da ita komai ba. Ta kai bakinta ta kurɓa ɗaya biyu, sai ta ce masa, "Hmm." Ta miƙa masa kwalban da smiling a face ɗinsa. A natse ya kalle ta na 2 seconds, shi ma smile ɗin ya maida mata, sannan ya girgiza mata kai alamar a'a. Ya kuma ce, "I don't drink." Ta ware idanu don kwaɓe fuskanta ta yi, ta ce, "Why?" Ta masa tambayar, ta ce, "But you smoke." Ya ce, "Yep." "Ke ma ai ba kya shan taba, amma kina shan giya ko?" Ta ce, "Eh." Juyowa ya yi shi ma ya ce, "Why?" Ta ce, "I hate it. I can't smoke. Bad for my health and my personality." Ƙaramar dariya ya ce, "There you go. Ashe abin ra'ayi ne. I smoke, amma bana shan giya because I hate it, against my stance, against my religion and all that you mentioning." "Hmm" kawai ta ce. Ta daɗa kurɓan giyan. A ranta she wish that yana sha shi ma, ta san da ya sha hala za ta ji sirrin zuciyarsa a kanta. Amma tun a gida a yau ta sha alwashin sai ta masa tambaya akan hakan. Don haka ta nutsu ta kira sunansa ta ce, "Asad." Sai ya juya ya dube ta. Ta ce, "Menene? Menene faɗi duk faɗi menene fi ɗauke maka hankali? Like, what do you wanna talk about?" Sautin "hmm" ya sauke tare da ajiyar zuciya kaɗan, karkatar da kai kamar mai tunani, can ya ce mata, "Yes, well, I hate small talks. I wanna talk about atom, magic, the meanings of life, death, aliens for every galaxies, music that make you feel different, memory, the lie you thought." A nan sai ya ɗan dakata ya kalle ta, sannan ya ci gaba, "Your follow, your insecurities, our childhood, our fear, what keep you awake all night. I want a friend with defense, those who speak with emotion from A wasted mind. A nan sai yayi shiru. Bai sake koda kallon ta ba. Ita kuma ta daskare take kallon sa. She can feel the breeze so hot on her lips. Tsaban burgewa da kalamansa nasa ya zo mata da shi, duk da ma bata tsammace su ba. Hot guy with wasted mind and world. A duniya in aka ce akwai wanda zata so kamar shi, ba za ta iya yadda ba. Kamar ba ita ce a buge ba. Hakan ta yi composing kanta, ta kwaɓe baki a natse ta ce, "Wow, interesting. Okay, zan gaya maka dukkan waɗannan wani lokaci." Sai ta yi ajiyar zuciya cike da ƙwarin gwiwa ta ce, "Well, enough about me. Sauran tambaya ɗaya zan maka. Ka shirya?" Sai ya ɗaga mata gira ta ce, "Hmm. Shin wace ce mace da kake matuƙar ƙauna a rayuwarka?" Babu tantama ya ce, "My mom." Sai ta yi murmushi ta ce, "And?" Sai ya yi shiru yana shan drinks ɗinsa kamar bai ji ta ba. Da fargaba a ranta ta maimaita tambayar. Murmushi kawai ya yi sannan sanda ya lura da cewa ta gama ba da attention ɗinta, sai ya juya da murmushi mai sanyi ya kalle ta, ya kalli tsakar idanunta, a hankali ya furta, "Andra." Da wani irin bugun zuciya Kamila ta ce, "Andra?" Sai ya gyaɗa mata kai, murmushin dole ta kwaɓa. To, ta mayar masa. Daga nan sai ta yi shiru bata ce komai ba. Ta daɗe tana wondering me yasa Andra. Da ta ga dai abun zai dame ta, sai can ta ce ta ɗaure ta tambaye shi, "Why Andra?" Duk ya fahimci me take ciki. Then he decided to respect her feeling. Ya san duk abin da take yi dan tana son sa ne. A nan sai bai amsa mata ba, ya ce kawai, "Because we are family and I respect that." Wani sake ajiyar zuciya ta yi ba tare fa da ta sani ba. Ko babu komai ta ɗan ji sauƙi dai a ranta. Hira kaɗan suka yi a nan fa dab za a kira magariba ya ce su tafi gida. Hakan kowa a cikinsu ya watse ya kama gabansa. Sai dai kalmar Andra ya ƙi ficewa a brain ɗin Kamila. Kullum sai ta nemi ta masa tambaya akan Andra, amma sai baya bata fuska, kullum family yake cewa. Da farko hakan ta ɗauka, sai da ta je da hope ɗin za ta ƙara kaimin wasanta a kansa ko zai bata matsayi a ransa. Ita ma Asad kuwa ko a jikinsa. Hakan za ta sha kwalliyarta tana zuwa gidansa har suka fara su je party and co and co. Amma har yau ya ƙi ya buɗe mata ciki, ya ƙi ya buɗe mata cikinsa bare zuciyarsa. Yau ma hirar komawa school suke yi, cause Monday nan za su koma. Sun tsara komai tsaf gami da mu'amalarsu, sai tana gaya masa cewa ba za ta bari kowa ya san relationship ɗinsu ba a yanzu saboda tana so a kai gulma, bata so a kai gulma gidansa. But she assured him cewa with time komai zai wuce saboda tana son shi. Shi dai sai dai yayi murmushi, amma ya kasa gane ma zuciyarsa akan hakan. Kwana biyun nan da ya ga yadda take behaving, ya sha gwadawa tursasawa ransa ko zai ji Kamila ta zo masa, amma ina, everything is not responsible about her. Yanzu ma haka magana take kawai, but deep thinking with he is so eager to go home, dan ya san babu tantama washe gari Sunday Andra za ta dawo ya ganta ne, kuma ya san hankalinsa zai kwanta. Baccin ma yau da ƙyar yayi tsaban yadda zuciyarsa yake masa zugi. Shi dai bai san me yasa ba, amma daga zarar Andy bata kusa sai ya ji kamar duniyarsa aka ɗauke ma gaba ɗaya. Washe gari da safe hakan yayi ta yi ma Mama zirya har ya gaji ya dawo side ɗinsa. Sai da yamma yayi sosai sai ya ji damuwa ya dulmiye sa da bai ji ƙarar motar kawu ba har yanzu. Bayan isha'i a kan cushion ɗinsa ya zauna a takure, a wani irin rungume jikinsa kamar maraya. Ya ƙi dai yayi tunanin komai, but a ransa he can't bear in aka ce masa Andy ba za ta dawo ba. Cikin wannan yanayin 8:30 PM dot Akan danna bell ɗin gidansu, aka danna bell ɗin door ɗinsa. Da wani sauri ya tashi ya je ya buɗe. All he think was Zulai ne ta kawo masa abinci daga bakin door ɗin. Doguwar riga ce abaya deep maroon colour ta sa da slippers na Jimmy Choo mai laushi mara ƙara. Bayan ya buɗe, a hankali ta turo ƙofar, zuciyarta cike da kewa da matuƙar farin cikin ganinsa a nan. Yana tsaye tukun har gabansa ta iso, yana jin ta bai ɗago kai ba. Za ta taɓa shi kenan ya koma kan kujera ya zauna. Bata ankara ba sai ya ɗan zaburo suka haɗa ido ne, murmushi mai tsadar ta sakar mai. Ta ɗan turo mai baki ta shagwaɓa.